Abin da ya kawo sai an bi shi. A'a, duk wanda ya gaskiya sunan da gaskiya, wanda ya kuskure sunan shi kuskure.
Jamhuriyar Nijar. Da lauyoyin da ke kare ɗan fafutukar nan na farar hula kuma ɗan jarida Musa Tchangari, jagoran ƙungiyar Alternative Espaces Citoyens, suka sanar da cewa sun gano inda yake bayan da ya ɓatan dabo. Tundai lauyoyin suka ce sun haƙiƙance cewa ana zargin Musa Tchangari da laifuka ne masu dama waɗanda suka haɗa da batun zagon ƙasa da kuma haɗa baki da wasu miyagun mutane masu alaƙa da ta'addanci. Kana ana ci gaba da riƙe shi yanzu haka a sashen da ke binciken ayyukan ta'addanci na hukumomin tsaro na ƙasar ta Nijar. Daga birnin Yamai wakilinmu Salisu Bakari na ɗauke da ƙarin bayani.
A halin yanzu ta tabbata cewa shugaban ƙungiyar Alternative Espaces Citoyens na hannun jami'an tsaro da ke kula da ayyukan ta'addanci bayan da aka mika shi ga hannunsu a ranar Alhamis, inda lauyoyin da ke kare shi suka samu ganin shi tare da sanin laifukan da ake tuhumarsa da su. Sai dai kuma na tuntuɓi lauya Rabi Umaru, ɗaya daga cikin lauyoyin da ke kare shi, amma kuma ya ce da ni ba zai yi magana ba a yanzu. Amma kuma na nemi jin ta bakin masanin dokokin shari'a kuma malami a jami'ar birnin Tawa, Malam Namaiwa Atto.
Akwai laifukan da ake tsammanin yayi. Kuma wa'annan laifukan su ne laihin ba da ƙarfin gwiwa ga aikin ta'addanci da laihin tadda zamna tsaye a cikin yanayin jagorancin ƙasa, kuma da laihin haɗin kai ga masu mummunan manufa. Wa'anga jerin laihi uku za su kasancewa bayan wani lokaci dalilai ga alƙalin tuhuma na in ya tabbatar da hujjoji ga su, to za a gabatar da shi a gaban shari'a.
Bayan dai bayyana shugaban ƙungiyar ta Alternative da sanin inda yake a yanzu, daga ɓangaren ƙungiyar ta Alternative Espaces Citoyens ta fitar da sanarwa inda ta ce Musa Tchangari sananne ne ga kowa. Jori Ibrahim ɗaya ne daga cikin jagororin ƙungiyar ta Alternative Espaces Citoyens.
To lalle mun huɗu wannan sanarwar mu nuna mutane shi Musa Tchangari ba mutum ba ne wanda ba a sani ba, an san aƙidarsa. Duka rayuwar shi ya yi ta ne cikin gwagwarmaya ta kare dimokuraɗiyya da haƙƙi na ɗan adam. Gwagwarmaya ce ta faɗin albarkacin baki, ta tunatarwa, ta jan hankalin ma'aikanta saboda a yi abin da ya dace a kare haƙƙin ɗan adam, a kare 'yancin ƙasa, a kare mutuncin kowa da kowa. Duk wanda ya san Musa Tchangari ya san da ba zai yiwu ba a ce hankali ya ɗauki an sa mishi alaƙa da 'yan ta'adda.
Ƙungiyar ta Alternative dai ta ce a yanzu hankali ya koma waje ɗaya tunda Musa Tchangari yana hannun shari'a, kuma suna fatan a kare dukkanin hakokinsa na ɗan adam tare kuma da yin Allah wadai da hanyar da aka bi wajen kama shi. Ibrahim Jori ya ci gaba da cewa.
Sauƙi da an kawo shi ga hannu wanda ya zama hanya ta shari'a. Ina sa tsammanin da za a kiyaye da duka haƙoƙi wanda yake nashi, kuma mun yi tur da Allah wadai da aka zauwa a ɗauki mutum a gidansa ba a gayi ba menene dalilin, wanne ne ya zo neman shi, a ina za a kai shi. Saboda wannan abubuwan bai kamata ba a ce cikin ƙasa wadda adda doka tana aiki a ce ana yin sa. Tunda abubuwa ne yana iya buɗe wata dama ga wa'ansu lalakun mutane su ma wataran su zo gidan wani su ce hoto mu je mu kai ka wuri kaza. Bai kamata ba a ce mutane na gwamnati masu nauyin zartar da iko da jama'a su ba da dama a yi wannan abubuwan ba.
A shekara ta 2015 ma dai lokacin mulkin farar hula na dimokuraɗiyya na shugaba Issoufou Mahamadou, an taɓa zargin Musa Tchangari da irin waɗannan laifuka, amma kuma bayan an gabatar da shi a gaban alkali ya saurare shi ya wanke shi daga wannan zargi. Koma da yake a yanzu za a iya cewa lokaci ya sha bamban, amma duk da cewa lokaci ne na mulkin soja, shari'a dai na gudanar da ayyukanta a ƙasar ta.